Sannan kuma duk wanda Allah ke son sa da arziki, to za ka ga yana da kaso mai yawa dangane da abin da ya shafi masallatayya, ko dai yana cikin ladanai masu kiran sallah. Idan ka duba za ka ga falalan ladani tana da yawa a musulunci. Allah subhanahu annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ladani yana samun lada iya inda ƙaran sautinsa ya kai a lokacin kiran sallansa. Sannan kuma a ranar alkiyama za a tashi ladanai da tsawon wuya. Tsawon wuya ba za da zankalelan wuya mara fasali ba, a'a, wannan kusanto da rana da za a yi ranar alkiyama, mutane su yi gumi gwargwadon zunubansu, to ladani ba za ka ga gumin shi ya shanye shi ya rasa yadda zai yi ba inda yana kiran sallah. Sannan kuma mai kiran sallah yana da lada irin na mutumin da ke umarni da kyakkyawa yake kuma hani da mummuna, saboda shi ma ɗabi'an da yake kenan laila nahara, dare da yini, aikin da ladan yake kenan. Duk lokacin da ya ce hayya ala sala, hayya ala fala, ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, yana umurtanka da abu mai kyau ne, yana hana ka mummuna. In ya ce ka zo kai sallah, ya umurce ka. In ka zo kai, ya hana ka abin da yake mara kyau, tunda in ka ci gaba da abin da kake bata kai sallah ba kuma zunubi kake. To wannan kaga matsayi ne ƙwarai da gaske. Sannan daga cikin mutane bakwai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai musu inuwa da al'arshi a ranar alkiyama, akwai mutumin da zuciyarsa ta ta'allaka da masallaci. Wannan kaga daraja ce. Daga cikin mutanen da Allah subhanahu ta'ala ya ce zai musu rahama, akwai mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gina ma Allah gida a ban ƙasa, shi ma Allah zai gina masa gida a aljanna. Kaga wannan yana da alaka da masallatayya ne, ko shakka babu. To shi yasa Allah subhanahu ta'ala duk wani gini da za a yi a ban ƙasa, duk girman wannan ginin, duk darajan shi, ko tiriliyan nawa aka kashe mishi, yau da unguwan da wannan ginin yake za a zo a shata wani wuri da bulo guda biyu ko guda uku, tubali, a ce wannan masallaci ne, to wannan wurin ya fi ko'ina daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma nan ne Allah ya zaɓa ya zamto ɗakinsa, don ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Nan Allah dai ya zaɓa, ko da kara ne da danni na dabino aka zagaya aka ce masallaci ne, to duk ƙasa ba wanda ya kai wannan wuri daraja.